Wato Jamhuriyar Nijar, inda murna ta koma ciki game da belin da alkalin kotun sojoji ya baiwa tsofaffin ministoci huɗu na hamɓararriyar gwamnatin Bazoum Mohammed, bayan da babban lauyan gwamnatin ƙasar ya buƙaci a cigaba da tsare wasu har sai ya ƙara bincike akan lamarin su. Mutane hudun dai sun haɗar da tsohon ministan makamashi Malam Ibrahima Yakuba da na fasali Malam Rabiu Abdu da ministan kuɗi Malam Judu Muhammad da kuma Malam Hamma Sule Adamu, tsohon ministan cikin gida. Daga mai Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da ci gaban rahoton.
A farkon wannan mako ne dai alkalin kotun sojojin ƙasar ta Nijar ya ɗauki matakin baiwa tsaffin ministocin hamɓararriyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum beli domin ba su damar komawa a cikin iyalinsu. Tanwa dai har lauyansu ya tabbatar da matakin, a yayin da iyalai, dangi, 'yan uwa da amanan arziki na mutanen huɗu suka yi ta murna tare da yi wa juna barka. To sai dai daga bisani a salatu ta warware, inda lauyan nasu ya kasa samun takardar izinin fito da su daga gidajen waƙafi daban-daban da ake tsare da su. To amma a wata fira da ya da tashar DW, babban alkalin kotun sojojin ƙasar ta Nijar, mai shari'a Musa Waziri, ya bayani dangane da yadda ta leƙo ta koma ma waɗannan tsafin ministoci huɗu.
Kasan kotun soji tana da sashe-sashe. Sashe na farko shine na juji mai bincike. To mutanen da kake hudi suna hannun juji mai bincike, suka yi tambaya a sake su. Bai ba su wannan dama ba. Kuma doka ta ba su dama su ɗauka ƙara. Sai suka ɗauka ƙara nan dai cikin kotun sojin. To da suka ɗauka ƙara a sama, sai juji ya ce ya sake su. To wanda zai zartar da aikin kuma shi ma yana da 'yanci ya yi bincike. Yawa, a taƙaice suna nan hannu hal alkali mai sa ƙara har ya ƙare binciken shi.
Ko baya ga waɗannan tsaffin ministoci huɗu na gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, akwai waɗansu gwamman manyan jami'an tsohuwar gwamnatin tasa da ke ci gaba da kasancewa a kulle yau watanni da dama. To ko ina aka kwana a game da makomar shari'ar su? Ga dai har ila yau mai shari'a Musa Waziri, shugaban kotun sojojin ƙasar ta Nijar.
Su wajen su 22 ne suka tambaya ai. Huɗu ne dai jujin ɗaukar ƙara ya ce a sake su. Sauran an yi watsi da tambayar da suka yi. A wannan zaman da aka yi, zama ne na shari'a wanda an ƙare bincike kwata-kwata, kenan he shari'a. Sauran wannan zancen su ba a ƙare bincike ba. Kuma alƙali mai ɗaukar ƙara kenan, kwamisar gubernama, kan ya sake su akwai wasu bincika da zai yi. In ya ƙare binciken wannan, ko ya sake su ko kuma a ci gaba da tsare su har lokacin shari'a yi.
Sai dai wasu daga cikin magoya bayan 'yan siyasa da ake tsare da su a ƙasar ta Nijar sun nuna cewa ko da ba a sallami mutanensu ba a yanzu, da ƙarshe dai gaskiya za ta yi halinta a gaban shari'a. Malam Habila Rabi'u, wani matashin ɗan siyasa a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Har kullum muna yarda da alƙalanmu, muna ba da amincewa da shari'ar ƙasarmu. Kenan muna da yaƙini cewa in Allah ya so ya yarda, duk da ɗaga ƙarar da shi alƙalin alƙalai na ƙasa ya yi, wani lokaci zai zo da in dai daga cikinsu ba wani wanda yake da laihi, to tabbas shari'a za ta yi aikinta, kowa zai koma cikin iyalin shi kuma ya ci gaba da harkokin shi kamar yadda aka saba. Amma fatan mu duk wanda yake da laifi ko kuma wanda yake da wata matsala, to ai ƙoƙari kuma nan ma a gudanar da shari'ar da za ta yi adalci ga shi wanda ake ƙoƙarin yi ma hukunci da kuma ƙasa da kuma 'yan ƙasa gabaki ɗaya.
Kotun sojojin ƙasar ta Nijar dai ta share makonni 2 tana gudanar da wannan zama nata, inda ta gudanar da shari'u 28 da suka shafi mutane 50 sojoji da fararen hula kan laifuka daban-daban da suka hada da laifin gudowa daga fagen daga ko bijirewa umarnin manya, da na sayar da makamai ko fataucin ƙwaya, da aikata fyaɗe da kisa da dai sauran laifuka. Da ƙarshe kotun ta sallami mutane 10 ta kuma ɗaure guda 40 a wa'adin zaman wakafi da ke somawa daga wata 1 zuwa shekaru 5 ga waɗansu. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a ƙasar Ghana kuwa.